أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haduwanmu da ku a yau, insha Allahu ta'ala, za mu yi mudarasa na kitab Annahjul Hamid. Za mu kama daga farkon littafi, za mu koma baya sabida wanda ba su sami littafin daga farko ba. Allah ya ba mu ikon karanta shi yadda ya kamata, kuma ya ba mu daman fahimtansa da aiki da shi. Kitab na Annahjul Hamid littafi ne da ya shafi fiqh tariqa, wanda akwai fiqhul adab baina al-ikhwan ba'duhum ma ba'd, akwai abun da ya shafi fiqhu da yake tsakanin muridi da muqaddam, akwai kuma abun da ya shafi fiqhul akhlaq, domin a cikin littafin Maulana radiyallahu anhu ya yi magana akan akhlaq sosai, ya ba da lokaci da dama, har ma ya ce in ba dan an nemi littafin ya kasance muktasar ba, da ya tawwala, ya zo da abubuwa da yawa da suka shafi wannan janibin. A taƙaice dai, sunan littafin fima yajibu ala al-muqaddami wal murid. Kamar yadda malamai suka saba buɗe littafinsu da basmala da hamdala, haka littafin nan ya fara. Ya ce: Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala maulana Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin, alihi at-tahirin wa ashabihi al-huda al-muhtadin, wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Kamar yadda malamai suka saba buɗe littafinsu da bismillah, suke ɗaura akan bismillah hamdala, godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, iqtida'an wa ta'asiyan da littafin Allah Alƙur'ani mai girma. Wato yadda littafin Alƙur'ani ya fara da bismillah da kuma hamdala, haka malamai suke fara littattafansu saboda dalilai kamar haka. Duk abun da aka fara shi da bismillah, lalle albarkan shi ɗaurarre ne, ba yankekke ba. Albarkan shi mai tafiya ne, wato albarkan shi mai tafiya ne ila yawmiddin. Albarkan shi dogo yake, baya yankewa. Albarkan shi kamfamamme yake, kuma haka ya zo cikin hadisi: kullu amrin dibalin la yubda'u fihi bi bismillahi fa huwa aqta, fa huwa ajzam, fa huwa abtar. Duk abin da za a fara shi ba tare da bismillah ba, yana nan yankakke ne. Saboda haka, so tarin yawa za mu ga littattafai na addini ana fara shi da bismillah saboda wannan hadisin, kuma saboda iktida'i, koyi da Alkur'ani mai girma. Kana su zo da hamdala saboda iktida'i da ta'assi da Alkur'ani mai girma, kana kuma su cika da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama domin albarka ya hammama. Yace bayan haka, amma ba'du, fa yaqulu afqarul abidi wa at'afuhum taqwan wa amalan wa aktharuhum zallan wa jahlan, Ibrahim bin Salih bin Yunus al-Husaini حفظه الله ولطف به في علمه السري والعلني. لقد تلقيت رسالة من بعض الأحباب المخلصين يطلب مني فيها أن أجيب على أسئلة رسمها فيها، وشرط أن يكون الجواب متوسطا لا بالطويل الممل ولا بالقصير المخل، فأجبته بعد تردد طويل، علما مني بأني لست من فرسان هذا الميدان، وأن زمانا يستفتي فيه مثلي لزمان فقير من العلماء الأفاضل. وها هي الأسئلة المذكورة. A taƙaice, bayan basmala da hamdala da salati ga manzon tsira Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya fara da farawa irin na magabata, irin na masu dawa, farawa irin na tawali'u da aka gada daga annabawa. Idan muka koma Alkur'ani za mu samu irin wannan misali. Sayyidina Isa da ya tashi magana ga al'ummarsa, abun da ya fara da ita, ya fara maganan shi ne da gini akan tawali'u ga Rabbil Izza. Qala inni Abdullahi. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shi ma an khayyara shi a wannan rayuwan ya kasance malakan rasulan ko kuma malikan rasulan ko kuma abdan rasula, ya ce qala bal abdan rasula. To wannan tawali'u ga Ubangiji ta'ala wato ni'ima ne da bayin Allah salihai sun ni'amtu da ita, kuma su nuna fukuriyansu izuwa Allah subhanahu wa ta'ala a koda yaushe, saboda su ba sa bukatan komi in ba daga Allah subhanahu wa ta'ala ba, kuma ta'assiyan wa tahaqquqan wa takhalluqan bi qaulillahi subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. To ya fara da irin tawali'u da magabata ko kuma annabawa da ake koyi da su, ko kuma mutanen da'awa ga baki ɗaya da annabawansu da wanda suka tafi tafarkinsu. A koda yaushe dai tawali'u hanya ne na ɗaukaka, kuma mutum baya rabauta da ɗaukaka sai ya kasance cikin halin tawali'u. Tawali'u ni'ima ne da Allah yana ni'imta wa bayinsa wanda ya sa sonsa a zukatansu kuma ya sa ma'arifansa a zukatansu, to a koda yaushe za su kasance suna yi suna tuna Allah, suna yi kuma suna sanin cewa Allah yana ganin su. Shi yasa aka ce malamai idan suna rubuta littafi, suna rubuta shi ne a wani ma'auni, suna rubuta shi a cikin ma'auni na hidiman wannan addini, suna rubuta shi a ma'auni na tabligh anir Rasul sallallahu alaihi wasallam, tahaqquqan da hadisi da yake cewa ballighu anni walau aya. Aka ce salihan masu ta'lifi wanda Allah ya musu ɗaukaka suna rubuta littattafansu ba wai dan a rubuta ba, suna rubuta shi domin ana bukatan haka, domin amfanin al'umma. Suna rubuta shi alƙalumansu tartajif, wato alƙalumansu tana girgiza ko kuma hannunsu yana karkarwa, khashyatan min Allah, tsoro daga Allah subhanahu wa ta'ala. Yace hafizahullahu wa latafa bihi fi ilmihi as-sirri wal alani. لقد تلقيت رسالة من بعض الأحباب المخلصين يطلب مني فيها أن أجيب على أسئلة رسمها فيها، وشرط أن يكون الجواب متوسطا لا بالطويل الممل ولا بالقصير المخل، فأجبته بعد تردد طويل، علما مني بأني لست من فرسان هذا الميدان، وأن زمانا يستفتي فيه مثلي لزمان فقير من العلماء الأفاضل. وها هي الأسئلة المذكورة. Bayan ya yi magana da harshen tawali'u zuwa Ubangijinsa, sai ya roki Allah subhanahu wa ta'ala Roƙo irin ta neman tsari da lutufi na Ubangiji akan duk ayyukansa, zahirinsa da baɗininsa. Sannan ya ci gaba da bayani kan dalilin rubuta wannan littafin. Dalilin rubuta wannan littafin ita ce wata saƙo da ta zo daga ɗaya daga cikin wato muridai, ɗaya daga cikin masoya, ɗaya daga cikin malumma, yana neman daga gare sa ya ba da ansoshi akan wasu tambayoyi da ya rasa ma. Amma ya aji sharaɗi akan jawabin da za a ba wa wannan tambayoyin nan. Yana neman ansa ne tsaka-tsaki, ba muktasar ba, wato ba wai ansoshi su kasance a dunkule ba, su kasance wato kaɗan yadda mutum zai nemi ƙarin bayani, kuma baya son a tsawwala ansoshi su kai wato su a ba da shi a faɗin gaske yadda sai ya nemi yadda zai yi yawa sosai. Yana neman jawabin ya kasance mutawassiti, wato tsaka-tsaki, yadda za a karanta a ƙaramin lokaci kuma a amfana a samu biyan buƙata. Sai ya ce bai ba shi ansa ba sai bayan taraddudi. Haka malamai suke a koda yaushe idan an tambaye su tambaya, saboda tawali'unsu ga Ubangijinsu, saboda saninsu, saboda ma'arifa nasu, za ka ga suna Allahu alam. Akwai lokacin da an tambayi Sayyidina al-Imam Malik radiyallahu anhu kusan tambaya 33. A cikin 33 nan, uku kadai ya ba da ansa. 30 ɗin gabaki ɗaya yana cewa Allahu alam, Allahu alam, Allahu alam. Abin da ya kawo haka tawali'unsa ne da sanin girman lamarin. Lalle lamarin da'awa ba abu ba ne da yake da sauƙi, abu ne da yake da alaka da ibada na mutum. Lalle harka na da'awa ibada yake. Saboda haka a ko da yaushe za ka samu masu da'awa na gaskiya suna cikin halin tawali'u. Wato wanda suka gaji annabawa a wannan harkan, tawali'u harkansu ne, tawali'u ɗabi'ansu ne, tawali'u shine kiran Allah zuwa gare su a cikin duk abin da za su aikata. Idan muka koma cikin Alkur'ani mai girma, za mu samu misalai da dama da suka shafi haka. Sayyidina Dawud da Sayyidina Sulaiman, babu abun da Allah bai ba su ba a zamaninsu. Ya ba su mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Ya ba su tasrif al-hadid, talyin al-hadid, fasl al-khitab. Ya ba su runduna daga tsuntsaye, runduna daga mutane, runduna daga aljannu. Ya ba su abubuwa da dama. Wannan abubuwa da ya ba su ɗin nan gabaki ɗaya, da Allah ya tashi ambatan abu mai abun da zai faranta wa mumini zuciyansa, da ya tashi ambata musu abubuwan da zai faranta wa, da ya tashi ambata godiyansu, ya ambaci abun da mumini zai yi farin ciki da shi. Menene abun da mumini zai yi farin ciki da shi? Shine ilimi. Ya ce, "Walaqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma, wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin." Da ya tashi ambatan alherai da abun da ya musu da kuma abun da ya shafi godiya nasu, bai jera wannan abubuwa da ya ba su kamar na mulki, kamar na rundunoni daga tsuntsaye, kamar na rundunoni daga aljannu, rundunoni daga mutane, da kuma abubuwa da dama da ya musu ba. Ya ambaci kawai ilimi, domin shi ne kadai abin da mumini zai yi farin ciki da shi. Da suka tashi yin godiyansu, su ma sun yi godiya ne da irin harshe na tawali'u. Suka gode wa Allah akan abun da ya musu, akan fifici da ɗaukaka da ya musu a wancan zamanin.
Suka ce suna godiya wa Allah da ya ɗaukaka su, ya fifita su ala kasirin, akan da yawa. Wato a zukatansu da take cike da hasken tawali'u ya nuna musu cewa akwai ɗaiɗaiku da suka wuce su kenan. Shi yasa suka ce ala kasirin min ibadihil mu'minina. Saboda haka malamai magada annabawa a koda yaushe a abun da suke furutawa, a aikinsu, a abun da suke aikatawa, ga baki ɗaya baya rabuwa da wannan tawali'u din. Shi yasa so da yawa za mu ga littattafansu a cike yake, an neme mu mu rubuta littafi kaza, kuma mun yi taraddudi, a ƙarshe mun koma zuwa istikhara. Suna samun izininsu ta hanyar istikhara, al-istikhara annabawiyya da aka sani. Sai su yi istikhara har zuciyansu ya kwanta, har zaɓin Allah ya kasance a rubuta ko kuma a ba da fatawa akan abu kaza, khashyatan min Allahi da kuma tawadu'an ila Allahi subhanahu wa ta'ala. A taƙaice, wannan tambayoyi da aka jera su ko kuma tambayoyi da aka tura masa su ne suka zama topic ko kuma suka zama maudu na wannan littafin. Duk wani maudu'i cikin littafin nan idan mun duba za mu ga tambaya ne ya zama maudu'i a cikin wannan littafin. Ya ce wa hadha au ya ce wa hahiyal as'ila al-madhkura. Al-awwal: ma yalzamu min an-nasihati lil murid. الثاني: الأدب الواجب بين المريد والمقدم في الطريق. الثالث: أدب الإخوان بعضهم مع بعض والتوادد والتراحم بينهم إلى آخره. الرابع: شروط الورد في الطريقة التيجانية. الخامس: حكم قراءة المتيمم للفرائض أو النوافل للورد أو الوظيفة. الخامس: هل على المسافر سفرا طويلا أو قصيرا أن يقرأ الأوراد إلى آخره. السابع: هل على المريض قراءة الأوراد؟ وما تفعل المرأة إذا حاضت؟ الثامن: كيف يعمل من شرع في الورد فأقيمت عليه الصلاة؟ التاسع: هل يستفتح المسبوق أم يدخل في الوظيفة بمجرد حضوره إلى آخره؟ وكيف يصنع إذا فرغ الناس؟ أيستقبل القبلة أم يستمر على حاله؟ العاشر: كيف يذكر الجمعة المنفرد ومن نسي حتى غربت عليه الشمس؟ Wannan su ne tambayoyi guda 10 da aka turo su, ana neman fatawa a kansu, ana neman ansa a kansu, ana neman bayani a kansu. Tambayan farko ya shafi tambaya ne akan abin da ya lazimci muridi daga nasiha, wato nasihohi da suka lazimta akan muridi. Tambaya na biyu yana magana akan ladubba, wajibabbun ladubba tsakanin muridi da muƙaddami a cikin ɗariƙa. Tambaya ta uku shine ladubba tsakanin ‘yan uwa muminai, ‘yan uwa muridai, da kuma ƙauna da yaɗa ƙauna tsakaninsu, da kuma yaɗa rahama tsakaninsu, domin wannan duka kira ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu na huɗu, sharuɗa da suka shafi wuridai a cikin wannan ɗariƙa. Abu na biyar, hukuncin mutayammimi wanda ya fada a halin tayammumi, wanda uzuri ta kai shi ga tayammumi, ya zai kasance da wuriddansa, ya zai kasance da wazifarsa a halin shi mutayammimi yake. Shin akwai abin da ya shafi haka? Sannan tambaya na shida, an sani dama matafiyi ko sallah na farilla ana kasaru idan Wato tafiyan ta kai mizani da aka aje na ayi kasaru. To me wanda yake da wuridai da su wazifa a halin tafiya ya zai kasance? Tambaya na bakwai, mutumin da bayi da lafiya, shin cire wuridinsa ko kuma idar da wuridinsa yana wuyansa ko ya sauka? Menene na mace za ta yi bayan ta fada a haila misali? Shin wurdanta da suka wuce ta a lokacin hailanta ko kuma wazifa a lokacin hailanta ya za ta kasance, menene hukuncin haka? Sannan tambaya na takwas, kaifa ya'malu man shara'a fil wirdi fa uqimat alaihi as-sala? Mutum ne yana wuridinsa sai aka tada sallah, ya zai yi? Tambaya na tara, wanda aka wuce shi ya kasance masbuki, ya zo ya samu mutane sun fara wazifa, shin zai fara ya daura akan abun da suka yi ne, zai fara abun da ya wuce shi kana ya same su, ko kuma zai ci gaba da su, ko ya zai kasance? Kuma bayan mutane sun gama wazifansu, lalle akwai abun da zai rage wanda shi bai yi su a baya ba, ya zai kasance? Domin yawanci an sani ana kasancewa a halin da'ira ne lokacin wazifa. To ya zai yi? Shin zai zonna a hai'ansa na farko ne, am yastaqbilu alqibla, ko kuma zai fuskanci alqibla bayan an gama? Na goma, mutumin da ya kasance munfaridi, baya tare da mutane, yana nesa, misali a ce mutum ne yana gonansa, ko kuma mutum ne yana hanyar tafiya misali, ko kuma mutum ne wanda yana gidansa shi kaɗai ne kuma bai samu wanda zai yi da su zikirin juma'a ba, ya zai yi? Ko kuma mutum ne wanda ya manta har ma lokaci ya wuce har rana ta faɗi, ya zai yi da zikirinsa na juma'a? Wannan duka su ne suka kasance mawazi na wannan littafi. Ya ce hadhihi hiya al-as'ila allati wajjahaha al-akh al-Goni Muhammad Saifa, razaqahu Allahu at-tawfiq as-salih, razaqahu Allahu at-tawfiq li salih al-a'mal wa aslaha li wa lahu jami' al-ahwal, amin, innahu sami'un mustajib. Yace wannan tambayoyin su ne tambayoyi da Algoni Muhammad Saifa, mukaddami ne, malami ne, shi ya turo wannan tambayoyin. Ya ce razaqahu Allahu tawfiq, Allah ya arzuta shi tawfiqinsa li salihil a'mal, zuwa ayyuka nagari. Kana ya ƙara da roƙon Allah ya aslaha masa da shi jami'al ahwal, halayya gabaki ɗaya, Allah ya duba musu a cikin ahwal nasu, innahu ta'ala sami'un mustajib. Wannan ya kasance kamar wato muqaddima ko kuma bayani akan dalili na rubuta wannan littafin. To sai ya fara da ba da ansa a maudu'in farko da tambaya na farko, ma yalzamu al-muqaddam min an-nasihati lil murid. Yace i'lam ayyuha al-akh annahu yajibu 'ala al-muqaddam an-nushu li kulli muslim. Fa fi al-hadisi ad-din an-nasiha. Qulna liman ya rasul Allah? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'a'immati al-muslimina wa 'ammatihim. Rawahu Muslim wa ghayruhu an Tamim ad-Dari. Yace ka sani cewa ya kai ɗan uwa mai tambaya, ya kai ɗan uwa mai sauraro, ya kai ɗan uwa muridi, ko kai ɗan uwa muqaddami. Al-muqaddam, muqaddami a wannan ɗariƙa ya kasance wajibi ne a wuyansa ya kasance mai nasiha ga kowane musulmi.
Saboda muƙaddami a zaman malami yake, wanda ya amshi wannan ya kasance mai da'awa, ya kasance mai kira zuwa Allah subhanahu wa ta'ala, lalle dole ne ya kasance mai gaddamar da nasiha, mai ba da nasiha ga kowane musulmi. Sai ya ƙara da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da take magana akan nasiha. Malamai sun fassara wannan hadisin da cewa wannan kalima na addinin nasiha, da cewa addini gabaki ɗaya nasiha ne. Wasu sun ce rabin addini gabaki ɗaya nasiha ce. Wasu sun ce ginshikin addini gabaki ɗaya nasiha ce. A taƙaice dai, addini gabaki ɗaya ta shafi nasiha. Sahabbai sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun ce, "Liman ya Rasulallah?" Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su bayani, ya fayyace musu ita daki-daki. Nasiha lillahi, a san Allah, a yi imani da shi, a yi masa ta'a, a gaskata duk abin da ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala, a kasance ba a bauta wa kowa in ba Allah ba, a kasance cikin halin tauhidi. Wannan su ne nasihu da suka shafi mumini, ko kuma nasihu da ake kiran mumini ya kasance a kai. Su ne nasihu da mumini ya kamata ya ƙaddama, ya gabatar wa muminai, kuma ya kasance a kansa. Sai kuma wali kitabihi, ka yi imani da wannan littafin, ka yi aiki da duk abin da suka zo cikin wannan littafin, kana ka siffantu da siffofi na wannan littafin. Asali ma wannan littafin domin a yi koyi kuma a siffantu da halaye da suke ciki. Shi yasa Sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, da aka tambaye ta ya halayyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko menene ɗabi'u da halayya ta manzo sallallahu alaihi wasallama, ta ce kana khuluquhul Qur'an. Halayyansa da ɗabi'unsa da kuma ayyukansa gabaki ɗaya, wato ayyuka ne da suke da asali, wato ayyuka ne da suka zo cikin Alƙur'ani mai girma. Idan aka ce maka manzo, ka ce Ƙur'ani ne yake tafe a ƙasa. Ya ce wali rasulihi, sai kuma nasiha, wato wali rasulihi, a yi imani da manzo cewa manzo ne daga Allah, a yi imanin cewa abin da ya zo da shi gaskiya ne, a gaskatar da shi, a masa ta'a, a bi shi sahu da kafa, a yi koyi da shi, a cika zuciya da ƙaunarsa, a yaɗa ƙaunarsa, a koya wa yara ƙaunarsa, a ba da duk haƙƙinsa. Wannan ita ce nasiha da ta shafi abu da ya shafi manzo alaihi salatu wassalam, kuma ana kiranka ka nasihantu da haka, kuma ka yi kira izuwa haka. Wali a'immatil muslimina wa ammatihim. Sai kuma akwai haƙoƙi da suka shafi a'imma na musulmai. Idan an ce a'imma na musulmai, su ne shugabanni, su ne majibinta lamari. Majibinta lamari kuma sun kasance sashe biyu. Sun kasance sashe biyu, shugabanni da kuma waɗanda suke kira izuwa Allah, wato a'immatul muslimina sun kasance khulafa, umara, da kuma a'immatul muslimina ulama, du'at, wanda suke kira izuwa Allah suna ciki. Haka zalika wanda suka kasance shugabanni suna ciki. Shugabanni, nasiha ko kuma haƙƙinsu da yake kan talakawa, haƙƙinsu da yake kan mabiyansu, shine kada su tofa mummunan addu'a gare su. A koda yaushe su roƙi Allah ya shiryar da su akan tafarki madaidaici, ya aje su akan daidai, ya aje su akan adalci, kada a fita musu, kada a yaƙe su, kada a tayar da fitina. Wato muddin shugaba bai umurce ka da ka yi isyani, wato bai hana maka ibada ba, Bai hana maka ibada ba, to ta'a dole ne a kanka. Dole ka kasance mai ta'a, ana so ka kasance mai ta'a. Sa'an nan idan suka yi laifi, idan kai wanda kana kusa da su ne, ana so ka kasance mai nasiha gare su, mai gaya musu gaskiya ta lamlami yadda Alkur'ani ya zo da ita. Saboda Alkur'ani ba abun da ya bari. Ya ce wa Sayyidina Musa: "Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha." To saboda haka shugaba idan za a masa nasiha, ba a cikin jama'a ba ne, ba a lasfika ba ne, ba wai za a zo a yada wannan a cikin mutane har ya zama fitina, a rasa lafiya, a rasa aminci, a rasa lumana ba. Shugaba idan za masa nasiha, wanda suke kusa da shi su ne za su kaddama masa nasiha, ko kuma a samu wanda suke kusa da shi su ba da wannan nasihan, su isar da wannan saƙon. Su kuma wanda za su isar da saƙon, za su isar da shi ne ta hanya ta lamlami, ta hanya ta liyin, domin me? Domin abun ya shiga zukata, domin abun ya samu karbuwa, domin amfanin al'umma gabaki ɗaya. Magabata sun kasance a haka, an samu wato nasihohi da dama wanda ya zo daga manyan malamai da ake ji da su a zamanunna daban-daban ga majibinta lamarin al'umma, ga shugabanni, kuma an samu karbuwa, an samu gyara. To ga talaka wanda sautin shi ba zai isa zuwa fadar wato shugabansa ba, to bai dace ya kasance mai alghiba a kowane majalisa ba, mai suka a kowane majalisa ba, ya kasance mai tofa albarkacin bakinsa da iya gwargwadon abin da Allah ya bashi wanda zai iya kawo gyara. Menene wannan abun nan? Ya roƙi Allah ya kawo maslaha, ya roƙi Allah ya sanya hasken tausayi cikin zuciya, ya roƙi Allah ya sanya hasken fahimtar daidai a zukatan shugabanni, ya kasance mai roƙon musu alheri. Kai, ko da ka cire wani abu daga cikin dukiyanka ne ka yi sadaka domin shugaba ya yi daidai, lalle ka yi haka dan al'umma ne, kuma ladan shi a wajen Allah abu ne da za ka samu. Sannan ammatul muslimina, su ma akwai haƙƙinsu a kanka. Haƙƙinsu a kanka shine ka kasance mai kiransu zuwa daidai, ka kasance mai ƙaunansu don Allah, ka kasance mai yi musu don Allah, ka kasance mai rahama gare su, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama." Ko ba haka ba? Saboda haka ka kasance mai yada rahama a majalisa, kada ka kasance mai ganin laifuffukansu, mai kawo bayani akan abin da ya shafe su. Ka ga wancan ya wuce, ka ce ya yi kaza, ka ga wace ta wuce, ka ce ta yi kaza. Wato ka ba da haƙƙinsu a lokacin da kake majalisa, shine kada ka gibance su. A taƙaice, wannan littafin gabaki ɗaya zai zo mana da abin da ya shafi haƙƙi na mu'amala tsakanin muminai a koda yaushe a cikin mujtama da suke ciki. Wannan hadisin rawahu Muslim wa ghayruhu an Tamim ad-Dari. Tamim ad-Dari shine ya rawaito wannan daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tamim ad-Dari sahabi ne wanda ya kasance yana da matsayi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma shine kissa ta aljassasa ta faru da shi, inda yana cikin kwale-kwale, iska ta kada da su, ta kai su zuwa wani jazira wanda ya shiga cikinta har ya haɗu da Dujal, ya ga Dujal, ya tambaye sa, kuma ya fahimta, kuma ya gane cewa kiyama ta kusa. Ya zo da wannan kissan, alhali manzon Allah ya ba wa sahabbai wannan kissan, sai ya zo da kissan yadda manzon Allah ya zo da ita a lokacin shi ba musulmi yake ba ma.
Sai manzon Allah ya yi kira a kan mimbari, ya bayyana wa sahabbansa gashi abin da ya ba su labari yau wani wanda ba musulmi ba ma ya zo da shi, a yadda ya ba su, a yadda ya karanta musu wannan kissan, kana ya amshi musulunci. Tamim bin Ausin Dari a cikin kissansa da siransa an ce yana sauke Alkur'ani a sallah. A cikin siransa, a cikin kissarsa, ya zo da fitillu ya haskaka masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce da shi, "Nawwarta masjidana, nawwara Allahu alaika fid dunya wal akhirah," kama warada anhu alaihi salatu wassalam. Ya ce kuma da shi, "Law kana li bintan la ankahtuka iyyaha," kama warada anhu alaihi salatu wassalam. Ya ce bayan ya haskaka masallacin manzon Allah da fitillu, ya ce da shi, "Nawwarta masjidana, ka haskaka masallacinmu, Allah ya haskaka maka a duniya da lahira." Kana ya ce, da ina da ‘ya na mace da na aura maka ita. Ku duba girman wato hidima ga wannan addinin a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya yi hidima ga ɗakin Allah, ya yi hidima a kan masallaci, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya so har ya basa wato auren ‘yarsa saboda hidima ga masallaci. Ina muke yau a zamanin nan? Ina muke da wanda suke hidiman masallaci kamar limamai, kamar ma ladanai? Ladani ba a ma ganin darajansa da ƙimarsa. Alhali idan ana maganan hidima ne, ladani yana sahun gaba. Har ma wasu suna ba da misali wai kada ka aurar da ‘yarka ma ladani. Ai wannan kaskanci ne da kuma rashin sanin kima na addinin nan. Ladani da ya kira ka zuwa Allah, ladani da ya kira ka zuwa sujada ma Allah, ladani da ya kasance yana kira zuwa Allah, yana tunatar da kai a koda yaushe, ka ji shi ya ambaci sunan manzon Allah kana sallallahu alaihi wasallama, lalle bai tabe ba. Lalle dukiyan da yana da shi in a duniya ba zahiri ba ne, lalle a lahira ya tara dukiya mai dama, yana da dukiya mai tarin gaske. Dan duk wanda ya ji kiran Allah, ya ji kiran Allah ta harcensa ya amsa, lalle yana da ladan wannan amsawa da aka yi. Kai ko da mutum ya ji kiran sallan nan bai amsa ba, shi dai abin da yake kan shi ya saukar, kuma ladan ya same ta. Saboda haka mu koyi girmama hidiman addini daga wannan hadisi da ya shafi kissa na Tamim bin Aus Addari. A take wanda zuciyansu ya san ma'anan wannan hasken, zuciyansu ya san ma'anan manzo ya buƙaci abu ko kuma manzo ya so ya yi abu, wanda suka san girman haka a take suka amshi wannan irin. Sai wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallahi, da ‘yata a gidana ba sa ita. A take bayan ya ji haka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan littafin Maulana radiyallahu anhu a koda yaushe in ya kawo aya ko hadisi yana ba da ma'anoninta ko kuma yana binta da ma'anoninta bisa kan wato mahallu shahid. Ya ce fal hadithu nassa fi wujubin nasihati lil muslimina ammatan bihasabi maratibihim wa maqamatihim. Ya ce wannan hadisin ya yi magana kuma ya yi kira akan wajabtar nasiha ga musulmai gabaki ɗaya ammatan, wato musulmai gabaki ɗaya, bihasabi maratibihim wa maqamatihim, wato bisa wato gwargwadon wato matsayinsu da martabobinsu, kowanne daki-daki da irin nasiha da za a bashi, yaro ƙarami da irin nasiha da za a ƙaddamar masa, haka zalika babba da irin nasiha da za a ƙaddamar masa, haka zalika tsofo da irin nasiha da za a ƙaddamar masa. Sayyidina Al-Hassan wal Hussein akwai lokacin da suka ba da wato abin da muminai suna amfana da ita wajen kaddama nasiha ma manya wanda shekarunsu ya tafi a kowane zamani. Akwai lokacin da suka zo suka sami, suna ‘yan ƙanana, suka zo suka sami wani tsofo yana alwala, amma bai iya kyautata alwala ba, bai iya alwalan ba. To yana da wuya su zo kai tsaye su ce masa, ya ce mini ya fi ni, saboda haka da Allah duba ka gani mana kuma ka ba mu wato ansa akan wane ne ya fi alwala. Sayyidina Al-Hassan ya fara, ya yi alwala, ya kyautata alwalansa. Sayyidina Al-Hussein shi ma ya yi alwala, ya kyautata alwalansa. Cikin alwalan nasu duka biyu babu wanda wato ya bambanta daga na ɗan uwansa. Sai tsofon nan ya ce, lalle na samu darasi daga gare ku. Ni ne na koyi yadda zan gyara kuskure na, ku ne kun iya, ni ne nake da kuskure a nawa. To haka ake so idan an baka nasiha, kada ka ga cewa kafi wanda ya furta wannan nasiha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a koda yaushe yana cikin majalisa domin isar da nasiha ne. Shi babba wanda shekaru ya tafi, shi ma da irin yadda za a gaya masa. Haka dalika shugabanni, muqaddami yana cikin wani hali mawuyaci. Me sa? Saboda duk abun da akwai hisabi a ciki, lalle ba abu ba ne mai sauƙi. Saboda haka muqaddami yana cikin halin da babu sauƙi a ciki. Me sa? Saboda ya amshi ya kasance mai da'awa, ya amshi ya kasance mai hidiman wannan addini, ya amshi ya kasance wato shugaba na wato addini na kira izuwa Allah. To dole ne ya kira izuwa Allah lillahi fillahi. Dole ne in ya ga ba daidai ba, ba zai kawar da kansa ba, dole ne ya faɗa gaskiya. Idan mutanen da suke tare da shi, almajiran sannan, sun kauce, kuma rashin kulawansa ne ya sa suka kauce, rashin bibiyansu, rashin duba lamarinsu, rashin isar da sako ne ya sa suka kauce, lalle hisabin da yake jiransa ba abu ba ne mai sauƙi. Shi yasa ya ce zai shiga cikin umum na abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye wa shugabanni, ya ajiye wa jagorori. Jagorori an ajiye musu lada mai tarin yawa a yayin da suka yi adalci, a yayin da suka yi daidai, a yayin da suka tafi a abun da Allah yake so. Haka zalika shi ma muƙaddami idan ya yi daidai, ya tafi daidai, mutanen da suke kasansa ya aje su a irin tafiya da Allah da manzonsa suka yarda da su, to lalle lalle shi ma alƙawura da aka yi wa jagorai a addinin musulunci daga Allah subhanahu wa ta'ala ma wanda suka yi adalci, shi ma da nasa rabo a ciki, shi ma da nasa lada a ciki, shi ma da nasa irin sakayya da za a musu, sakayya da za a yi wa jagorori, shi ma yana jiransa sakayya na alheri. Idan ya kasance da almajirai a kasansa, da muridai a kasansa, kuma bai kula da su ba irin kulawa da Allah da manzonsa suke buƙata, bai tafiyar da su irin tafiya da zai kai su zuwa yardan Allah ba, bai tafiyar da su irin tafiya da zai aje su akan hanya da za su nemi yardan Allah da manzonsa ba, to lalle lalle yana cikin wani mawkifi haraji, yana cikin waɗanda suna jiran abun da aka yi wa jagorori wanda ba su yi adalci ba, ba su tafi a tafarki na Allah da manzonsa ba, yana cikin wato wanda za a masa jaza'i irin jaza'insu. Sai ya ce muƙaddami wanda ya bi son zuciyan shi, muƙaddami wanda ya kasance mai ghishu, mai almundahana ko ghishu ɗin nan, alghish ma mutanen da suke kasansa, lalle lalle abun da yake jiran jagorori wanda ba su yi adalci ba, Shine abin da yake jiransa. Sai ya yi nasiha a dunkule ga mutane da suke kwaɗayin samun jagorci, ko kuma mutane da suke neman girma, mutane da suke ganin cewa ka kasance muƙaddami, ka kasance jagora, wannan ni'ima ce. Ya ce wannan zannul lazina la ya'lamun. Ya ce wannan zato ne na wanda ba su sani ba. Shi yasa za ka ga a tarihin magabata, a sahabbai, tabi'ai suke, tabi'ut tabi'in suke, a'imma da ka sani su Imam Malik, su Imam Abi Hanifa da sauransu dai daga cikin manya-manyan maluma na wannan addini, na wannan al'umma, an ba su shugabanci, kamar a ba su matsayi na wato alkalin alkalai a wancan zamani. Kuma alkalin alkalai a wancan zamanin idan an baka, kana kan matsayi ne na duk wani fatawa kai ne ƙololuwa a sama. A lokacin za ka ga suna ƙi har ja'in ja'in ya shiga tsakaninsu da jagorori a wancan zamanin, suna iya su far musu, su daure su a cikin kurkuku da sauransu. Su kuma suna guduwan irin wa'annan matsayi saboda tsoronsu da khashiya nasu daga Ubangijinsu, saboda Allah mai tambaya ne, Allah mai hisabi ne, tsoron hisabi da yake jira, za a tambaye ka daki-daki akan abin da ka aikata. Za mu ci gaba ko? Mu karasar da na'am. To za mu dakata a nan kenan, sai insha Allah wani mako mai zuwa idan Allah ya kai mu rai da lafiya, za mu tashi daga kan hadisi da yake bayanin wato girman lamari, hadisi da yake bayani akan cewa ka kasance jagora lalle lalle abu ne wanda bayi da sauƙi, lalle lalle abu ne wanda yake amana ne, lalle lalle abu ne wanda yake jiran ko kuma hisabi tana jiran wanda ya kasance jagora akan duk wani abun da ya aikata, yadda ya tafiyar da makiwata da suke kasansa, yadda ya tafiyar da amana da yake kasansa, yadda ya isar da sako na Allah da sauransu. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a kuma ya sa mu daga cikin minal lazina yastami'una fayujibun.